To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce da wani bayani ne. Kun gan ku ba. Barkanku da dare. Ya kuke? Da fatan kuna lafiya. Kwana biyu. Ya haƙuri da rayuwa? Ya muka ji da ababuwa, in ji mutanen Sokoto suka ce ababuwa. Ya muka ji da ababuwa, ya kuma haƙurinmu na rayuwa ta yau da kullum, ya iyali, ya iyayenmu, marasa lafiyanmu gida asibiti, Allah ya ba su lafiya, mu da muke da ita Allah Ubangiji buwaye gagari misali ya ƙare mu da lafiya. Ya haƙuri da juna, ya muka ji da jama'a? Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce da wani bayani ne. Kun ganni ba, kamar kullum ni ɗin dai, ni ɗin ce wato Zainab Umar, sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure. Har kullum ba ni da buri illa in ga maza sun ƙara aure, kuma ba zan gajiya gurin faɗa ba cewa matan mun yi yawa. Matan mun yi yawa, ya kamata maza ku ƙara aure, ya kamata maza ku ƙara aure, masu mata ɗaɗɗayan nan ku ƙara. Mai mace biyu ya ƙara, mai mata uku ma ya ƙara, cika dai ya zama huɗu. Duk da haka ma as manage, ko da kun yi huɗu huɗun nan as manage ne ma za a yi. Why? Because muna da yawa. Muna da yawa, mun yi yawa. Muna da yawa sosai. So tuzurai kuma 'yan uwana, ya kamata a yi ƙoƙari ya yi aure, wato matasa kenan. Kar a zo a ce wai babu, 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 babu kuɗin yin aure waye. Ya kamata a nemi kuɗi. Har kullum ba zan fasa gaya muku ba matasa. A nemi sana'a. A nemi sana'a matasa 'yan uwana. Kar a zauna zaman kashe wando, zaman banza, zaman wofi, zaman kan layi, zaman kan titi, zaman yi da wane, yi da wance, zaman gulma babu kyau. A je a nemi sana'a komin ƙanƙantansa, ko firar rake ne, ko tura baro ne, ko sai da lemu ne, at least dai kana da sana'arka wanda duk inda aka ganka ba mutum in ya ganka ba zai ce ka je yi mai maula ba ko da me da sauransu duka. Batun bangan siyasa, Alaji, ajiye shi a gefe, ka nemi sana'a. Ko ɗan siyasa ne yau kuke harkan siyasa tare da shi, idan ya ga kana da sana'a bai raina ka. Bai ɗauka kana neman nashi ne. Why? Because ya san kai you are hustler, kana hustling ka nemi naka na kanka. So dan Allah dan Annabi matasa, ina roƙonku, ina ƙara roƙonku, ku yi haƙuri. Ku nemi halas ɗinku, ku nemi halas ɗinku matasa, ku nemi kuɗi. In kana neman kuɗin nan, kai da kanka za ka ci abin da ranka yake so, ka sha abin da ranka yake so. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi. Matasa a nemi sana'a. A nemi sana'a, a bar zaman banza wo. A nemi sana'a, a bar zaman banza wo. Zaman banza bai yi ba, in gaya muku wallahi. So kamar kullum dai mata, ina mai ba ku haƙuri da ku yi haƙuri ku bar mazajen ku su ƙara aure saboda harkan black market ɗin nan ya ragu. Harkan black market ɗin nan ba kyau. Yin sa ake yi ba ƙara, mazan ku suna son su ƙara aure sai ku wani ce ku ba ku son kishiya menene menene, sai su je su yi ta harkan black market ɗin nan gaba ɗaya abun ba burgewa a ciki. Wallahi ko kaɗan ba burgewa. Dan Allah dan Annabi ku bar mazajen ku tunda suna da ra'ayin, sun ji suna so, suna da ra'ayin su ƙara auren nan, ku yi haƙuri ku bar su su ƙara auren su. Zama da mace ɗaya ba ciwo ba ne ba ma. Zama da mace ɗaya ciwo ne. Malam, ai ba ka sanin kanka sai in kana da mata biyu, uku, huɗu. Amma ka zauna kana da mace guda ɗaya, Alhaji, haba. Abun ma ko daɗin faɗa babu. Idan ta yi tafiya ka zama goro. Dan Allah da Annabi, matasa yi ƙoƙari a yi aure, a bar zaman tuguzuranci, a bar kwanan shago, a bar kwanan ƙunci. Dan Allah dan Annabi ina roƙon ku matasa, ku yi haƙuri ku nemi sana'a. Haba dan Allah dan Annabi, me yasa kuke haka ne? Kuna matasa kuna lokacin ku, amma ba za ku nemi sana'a ba sai dai ku je ku riƙa yin maula. Eh, dan Allah, mu ma fa za mu iya kama kanmu canji saboda Allah da Annabi idan muka tashi muka tsaya. Me yasa za mu ce wai sai mun jira an kama mana canji? Mu ma za mu iya canzawa ba tare da sai mun jira wani ya mana ba. Tunda su ba sa tausayin mu. Mu sai mu tausaya wa kanmu, mu rungumi maraicin mu, mu yi ƙoƙari mu kawo sauyi dan Allah dan Annabi. Mu gyara zuciyarmu. Idan ba mu gyara zuciyarmu ba, to su ma shugabannin ba za su gyara nasu ba. Kar mu manta fa, idan ɓera da sata, Daddawa da wari har kullum ina faɗa. Idan har shuwagabanninmu ba sa jin tausayin mu, to idan aka je wani ɓangaren mu ma muna da laifi, saɓanin wani ɓangaren suna da laifi. Mu ma ba ma yi ma kanmu ƙiyamul laili, ba ma yi ma kanmu adalci da kanmu. To ya za a yi su ma su yi mana adalci? Sai mun ƙoƙari mun samar wa kanmu tukunna kafin su ma su san eh mu ma mun san 'yancin kanmu, amma yanzu gani suke ba mu san 'yancin kanmu ba. Kuma kusan haka ɗin ne. Ya kamata matasa ku gyara. Zaman banza ba naku ba ne, zaman maula ba daidai ba ne. Har magidantan ma akwai wanda su a jin sun da sun yi sai su akwai iyalin da misali yaro ne haka zai taso baya da sana'an yi, zai je aure saboda Allah. Zai je aure ajiye mata ta rinƙa wahala da sauransu. In ya tashi ya ƙara ya yi biyu, in ya tashi ya yi uku, ya yi huɗu. Sai ka ga yara sun taso. Akwai garin da na taɓa zama bana mantuwa. Za ka ga matashi zai tashi ba shi da aikin yi. Amma me iyayen shi za su yi ƙoƙari su yi mai aure ko kuma irin abokai ɗin nan. Ka san maza in kana da abokai na ƙwarai, maza akwai su da haɗin kai. So sai ka ga an haɗa an yi waye, an tarkata, an yi menene, an yi mai auren. Sai ya zo kuma bayan kwanaki kaɗan sai ya ce zai ƙara aure. Na zauna wani state ne a Nigeria, state ɗin nan yake. Ya yi aure ɗaya. Bai fa iya ciyar da ita da sauransu ba. Zai ƙara ya yi biyu. Sannan ya yi waye ya zo ya yi uku. Sannan ya yi waye ya zo ya yi huɗu. Abin da zai baku mamaki, bayan an tara wa'innan mata huɗu, kowacce fa tana haihuwa. Ba wai zai tsaya yana kallon ta ne kamar menene ba. Haihuwa za ta yi. Tana haifan yara da sauransu kuma bai da sana'a yi. Sai kuma watan sai ka ga tunda su idan suka yi aure za ka ga irin in suna matasa matasan su, matan su kenan, ba sa irin business business ɗin nan da mata ke ba su yin shi. Sai dai su zauna a ci amarci da waye, a tara babies, a tara babies fa. Sai abin da zai baka mamaki, zai baka takaici ko, sai ka ga wai yara sun taso an samu an tsindima su a firamare da sauransu. Sai ka ga idan aka yi koko on breakfast, za a yi koko. Idan aka yi koko, kokon safe kenan, abun karin kumallon safe idan aka yi shi, so na rana na yamma yarinya ke za ki je ki nemo, ba wai a gidanku za a baki ba. So saboda Allah da Annabi, idan dai har ka kasance irin wannan uban, me amfaninka? Saboda Allah da Annabi. Kawai abincin safe shi za ka ba wa yaranka, na rana, na dare su dai su je su nema, ba ka ma san ko ta ina za su samu ko ta wani hanya ba. Kai dai kawai ba ruwanka. Saboda Allah da Annabi ya kamata mu gyara rayuwar mu, mu canza. Bai kamata ba. Ni ina yaƙin nan ba wai na ce lalle ko ba ka da kuɗi ka je ka yi aure ba. A'a, idan Allah ya sa kana da wadatan, tunda akwai masu wadatan da yawa amma suke zaune da mata ɗaya. Akwai wanda in lafiyan ne yana da lafiya, in kuɗin auren ne yana da shi, in gurin da zai ajiye matan ne yana da shi, amma sai ka ga yaƙi. Akan irin wa'innan nake magana. Akwai kuma still wa'inda suke son su yi auren amma matansu sun hana su. Kuma jiki da jini, rai dangin goro ne, sai da nishaɗi. Kowa yana son canji a rayuwan shi. Yau ba zan sa wannan shaddan, gobe in ce zan ƙara maimaita shi wannan shaddan, jibi in ƙara maimaita shi wannan shaddan, gata in ƙara maimaita shi, in yi sati ina sawa. Kullum in zan yi live, in yi sati ina sa shaddan nan, ku da kanku sai kun ce me haka 'yar Adamawa? Me ya faru? Kullum kaya ɗaya, ba ki da wani kayan canji ne? To kun ga kenan ɗan adam yana buƙatar canji? Kun ga ɗan adam yana buƙatar canji? To haka maza. Haka maza ma suna son canji. Za su duƙufa ne su ta cin abinci guda kullum? Za su duƙufa ne su ta cin abinci guda kullum? Ai, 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 mata sai su riƙa, kuma akwai wasu mata, wallahi mata ku ji tsoron Allah. Akwai matan da suna da hali, mazajen su ba su da hali, amma ba za su tausaya musu ba. Ku ji tsoron Allah. Ana neman kuɗi ne, wai ma an ce mace ta yi business ba ana nufin wai ta yi business ta tara kuɗi tana ganin mijinta yana wahala ta ƙi taimakon shi ba. Kuma duk matar da za ki cefane, mijinki ya baki kuɗin cefane ₦50, in kika je yin cefane kuɗi bai isa ba.
Akan wannan ₦50 ɗin kika ƙara ₦20, kika zo kina ta in washe gari aka zo ana magana cefane kike, "Ni fa jiya ma na cika maka ₦20." Ba ki da lada. Ba ki da lada. Saboda shi ba bawanki ba ne. Shi a kullum yana zuwa ya wahala, ya nemo kuɗin ya kawo miki, shi bai taɓa miki gori ba, sai ke dan kin cika mai wani ƴan ƙalilan ƴan kuɗin cefane ki zo kina ɗaga mutane murya. Eh, mata ku ji tsoron Allah. Wallahi maza suna da tausayin mu sosai. Suna tausaya mana. Allah ne ya ɗaura musu tausayin su. To me yasa mu ba za mu riƙe wannan tausayin da Allah ya ɗaura musu, mu ma mu rungumi hakan ba, mu tausaya musu ba? Me yasa? Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Dan Allah, dan Annabi mata. Ina roƙon ku, dan Allah ku gyara. Ku ji tausayin mazajen ku. Dan idan ba ku tausaya mazajen ku ba, ni ban san su wa za ku tausaya ba a wannan rayuwar duniya. Duk wanda ya ce yana jin tausayinka, to wallahi azim ka tausaya mashi. Yau duk wanda ya ce miki, ya ganki ya ce, "Wace ina son ki," ba yana nufin kin fi matan duniya ne ba fa. Ya san a duniyan nan duk kyanki akwai wanda ta fi ki. Duk munin fiskanki akwai wanda ta fi ki muni. Amma me shi ya ke ce hankalin shi ya kwanta, ya zauna da ke a matsayin uwar 'ya'yansa. Zainab Abubakar, ya kike? A matsayin uwar 'ya'yansa shi yasa ya aure ki. To tun da dai ya miki wannan gatan, ya ɗauke ki daga titi, ya ‘yanta ki da kina yawo tsirara ba ki da sutura. Don yanzu duk wannan shaddan da yake jikina da waye tsirara nake. Tsirara nake yawo. Why? Because ba ni da miji, to ba ni da sutura. Sutura ta shine mijina. Duk tsirara muke yawo. Duk wanda yau ya ce miki zo ya baki sutura ki sanya, wanda ya aure ki to ya miki sutura a rayuwa. Kin daina yawo tsirara. So dukan wanda zai miki sutura, ai kin ga ya miki komai a rayuwa. Wanda yau idan kika bi shi sau da ƙafa, idan Allah ya taimake ki sai kiga an wuce gurin. Mu mata aljannan mu da sauƙi saɓanin maza. Ku ga yadda ai suke gwagwarmaya da iyayensu. Amma mu mata ba kika yi ma mijinki me ne ma Allah na tuba mata da kuke. Kai, subhanallahi, subhanallahi. Wannan abu na ban ƙunci. Wai ka ji mace wai mijinta ya ce zai miki kishiya, wai ki tada hankali ki yi me ko ki yi waye. It's wrong. Duk ba burgewa ba ne. Albishiri ki gaya miki ma, wallahi idan yau mijinki ya ce wai zai miki kishiya, kika zo kina ta wani ɗaga hankali kina me, in gaya miki wallahi ƙara rage sanki yake. Idan yana son ki 100 ne, za ki ga zai zama 95. In kika ci gaba da yin hakan ya dawo 90, ya dawo 85, ya dawo 80 da waye. Sai gaba ɗaya ki ga kin gallabe shi, kin ishe shi. Amma yau mijinki ya zo ya ce miki yana son ya ƙara aure. Hajiya, saboda abin samun kai ne. Yau ya zo ya ce miki yana son ya yi aure, sai ki ce mishi, "To ranka ya daɗe. Allah ya sa wannan amarya da za ta zo alkhairi ne a gare mu da ma iyalinka baki ɗaya da sauransu." Ki supporting ɗin shi, ya ji daɗi a ran shi. Hajiya, wani idan kika nuna kin yi supporting ɗin nan ma, na rantse miki da Allah, wani dama dan ya ji bakinki ne ko ya gwada ki ya waye. Kina faɗan haka wani sai ya ce ma ya fasa saboda yanda kika bashi go ahead akan ya ƙara aure. Saboda Allah da Annabi, jiya ina live a Instagram a IG ɗina, sai wata da mijinta ya kira ni haka, irin ana hira haka ya kira ni, sai yake cewa shi zai ƙara aure amma matar shi tana da kishi waye waye. Sai ta ce, "Oh, oh," ita har ga Allah, tsakaninta da Allah musulma ce, ta ce wallahi ita tsakaninta da Allah in har yana son ya ƙara aure ya ƙara, tana supporting ɗin shi. Ta ce, "Kun ga 'yar aljanna ko?" Shi mijin yana jin shakka a zuciyarsa. Me yasa mata muke haka? Ya kamata mu daina, mu canza, mu riƙa supporting ɗin mazajenmu idan suka zo da abu mai kyau. Idan kuma suka zo da abu mara kyau, mu nuna musu abin nan ba shi da kyau. Amma bai kamata a ce wai menene menene, ke ba ki son kishiya, ke kin fi son ki zauna ke kaɗai da mijinki, ke wallahi in kika kishiya ma hankalinki tashi yake. Hankalinki tashi yake yi? A'a, gidanku aka tayar. Na ce gidanku aka tayar, ba wai hankalinki tashi yake ba dan an miki kishiya. Kishiya ba abokiyar zama ba ne, ba taimaka miki ma za ta yi ba. Ta zo ta taya ki kula da mijinki, ke kanki ki samu kanki.
Ke da kanki da kanki za ki samu kanki. You at least in kina da kishiya zai taimaka miki ta ɓangarori bila adadin. Wallahi kuma maza kuna bani mamaki masu zama da mata guda guda. Kuma ba kwa tambayan masu maza, masu mata biyu, masu mata uku, masu mata huɗu. Ku ba kwa ganin yadda suke walwala ne? Eh, amma ku zauna kuna zama da mata ɗaya. Duk wacce ta ce maka fa ba za ta zauna ba ko, kawai ka bar ta ta je waje rot. Akwai wacce za ta shigo ta zauna. Sannan kuma 'yan mata na dawo gare ku. Ba ana tabbatin a yi ƙara a ƙara ba. Sai mazajen sun je su za su ƙara, waje ta zo tana a ita ba ta son mai mata ba ta son mai. Akwai masu son mata. Duk wacce ka je ta ce maka ba ta auren ka saboda kana da mata, waye, kwa matala, menene, akwai masu so. Idan za mu yi la'akari da baya, shekarun baya da suka wuce, mata ba sa irin ka ga wai yarinya ƙarama irin mai shekara 20 ko 10 ta auri irin baba da sauransu innan ba ka gani. Amma yanzu fa sai dai ka ji wallahi babana ya yi wuf da wace. To me ya kawo haka? Kun san gaya muku me ya kawo haka? Matan ne suka yi yawa. Matan ne suka yi yawa. Shi yasa yanzu su ma matan da yake auren suke so ko ba wasu tsofo ne ya zo yana son ki za ta ce turo a yi aure. Sannan ku ji tsoron Allah 'yan mata. One thing da kuke yi da bai kamata ba, har kullum ba zan fasa faɗa muku ba, ku ji tsoron Allah. Bai yiwuwa a ce miji ya yi wahala ne, ya yi gwagwarmaya, ya sha ruwa, ya sha rana, ya sha iska, ya sha menene, ya sha menene. Tun ba shi da komai, ba shi da kowa, bai san kowa ba, bai san komai ba. Matar shi ta gan shi a haka ta yi haƙurinta, ta auri abinta. Tun suna yana yawo a ƙasa, har ya samu keke, har ya samu babur, ya dawo hawa mota. Ta ci wannan miyan kuka ba magi, ta ci gishiri da ruwa da kuka ta kaɗa ta ci. Suka dawo suna samun magi su sa. Aka dawo wataran har onga ana samu a sa. Aka dawo wataran har ana menene, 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 menene. Haka tun ba shi da shi tana zaune da shi har Allah ya hore mai. Sa'an nan ke wai dan kin gan shi da jin daɗin shi da motar shi da gidan shi, ya san mutane, mutane sun san shi. Sannan ya gan ki ya ce yana son ki. Wai dan ya gan ki yana son ki, ya ɗauko ki, ya auro ki, ya kawo ki gida. Sannan ke ki ce wai lalle ke ce za ki karɓi muƙami. A garin ina aka taɓa yin haka? Ke idan babanki ne ya je ya auro wata, za ki so a ce ta zo ta karɓa, an parking ɗin mom ɗinki a gefe ne? Yana iya yiwuwa haka? Ai bai yiwuwa. Dole itan nan dai da ta sha wahala. Ke kanki ma in ke mai nazari da tunani ne, idan har kika ga yana ƙoƙarin parking ɗin uwar gidan shi a gefe ya ɗauko ki, bai kamata ma ki zuba ido kina kallon shi ba, sai dai ma ki mai faɗa, ki nusashe shi cewa wace fa tun ba ka da shi take tare da kai, ni kuma da komanka na ganka. Amma abin da zai baka mamaki, sai ka ga wasu matan wai an auro su an kawo su, amma wasu suna so wai su ne za su karɓi sarautar gida, su za su karɓi mulki, irin duk ma abin da za a yi a ce a kira anti amarya. Anti amarya for where? Come on, see you da fuskanki a gurin kamar nawa. Ki ce wani wai ke ne kike son komai, komai, komai a ce sai da ke za a yi. Eh? Sannu Sara mai baƙar ta gashi, ga ta blue ga ta jaja jaja. Matar ta wahala da mijinta sofa su wahala. Sannan ke a zo a kawo ki rana tsaka lokacin da aka samu komai. Sannan ki ce wai ke ce za ki yi mulki, ke ce za ki yi sarauta. Me ya faru? Bai kamata ba. Mu cire wannan tunanin 'yan mata a ranmu. Mu cire wannan tunanin. Bai kamata ba. Kar ki manta yau idan kika sa aka wulaƙanta 'yar uwarki mace. In kika sa aka wulaƙanta 'yar uwarki mace, wallahi azim ki sa a ranki ke ma wata za ta sa a wulaƙanta ki. Wata za ta sa a wulaƙanta ki in kika sa aka wulaƙanta wata. Wannan confirm ne.
Yanda kika sa aka wulaƙanta wata, haka ke ma za a wulaƙanta ki. So kin yadda kenan a wulaƙanta ki? Ke ki wulaƙanta wata, a wulaƙanta ki? Ba daidai ba ne. Ki canza tunani, 'yar uwata. Duniyar nan fa ba shi da tabbas fa. Kwana nawa ne za mu yi cikinta? Kwana ƙalilan ne. Yanzun nan za ka ji babu mu. Mu riƙa wannan lissafin da tunani. Dan Allah dan Annabi ina roƙon ku. Ku cire wannan tunanin a ranku cewa idan aka auro ki ke amarya ki zo za ki kori uwar gida da menene sauransu, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Dan Allah dan Annabi mu cire wannan abun a mind ɗinmu. Yau idan miji ya ganki ya ce yana son ki, yana da iyalinsa. Ba wai ba shi da iyali ba. Wato tun da na fara magana ban yi dariya ba sai yanzu. Wani wai Musa Aliyu Mai Goro ya ce wai wannan shadda yi shirin kamaraya ne ko? Eh, masha Allah, ni da ma 'yar talakawa ce, ba 'yar masu kuɗi ba. So amma in kai baka san shadda ba, wasu sun san shadda. Ba mamaki ishirin kamarayan ne. Haka Allah ya so. Dama ai ni mareniya ce. Although dai Umar da Maryam suna nan, iyayena kenan, suna nan raye. Amma ni 'yar talakawa ce, ba wai 'yar masu kuɗi ba. So dan na sa ishirin kamaraya ai ba laifi ba ne. Eh, ba laifi ba ne. Mutane ko sai a hankali wallahi, Allah da ya rufa asiri. To ina godiya ƙwarai ƙwarai abokaina da kuka bani lokacin ku muka kasance. Matata ta ce tana godiya, kin burge ta. Shamsun Hamisu Kuka. Alright, to na gode ni ma ƙwarai, ka ce wa matanka ina gaishe ta. Eh, ina gaishe ta sosai. Na karya mata ɗan kwali, ina gaishe ta sosai, ta huta a banta. So ina muku fatan alkhairi kamar ko da yaushe. Sunana Zainab Umar, sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure. Har kullum buri na bai wuce maza su ƙara aure don saboda matan mun yawa mu ragu. Mai ɗaya yayi biyu, mai biyu kuma yayi uku, mai uku kuma yayi huɗu. Har kullum buri na kenan. Ina muku addu'a abokanai na da fatan alkhairi. Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya da kuma abin da lafiyar mu za ta ci. Allah ya ƙara ma iyayenmu lafiya da nisan kwana mai amfani, kuma Allah Ubangiji buwa ya gagar misali ya raba mu da iyayenmu lafiya. Wayanda iyayensu suka riga mu gidan gaskiya, ina mai musu addu'a Allah Ubangiji ya ji ƙan iyayensu, ya yi musu rahama, ya kai haske kan kabarinsu.